Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yau za mu yi magana akan yadda mutum zai canja suna a cikin Pi Network.
Canza ba za ta kawo matsala.
A wannan mun sani matsala ce wacce idan mutum bai canja
To da farko za ka taɓa wancan layukan guda uku wanda suke can gefe. Da zarar ka taɓa zai buɗe, zai kawo ka nan gun. Za ka taɓa wannan gun da aka rubuta chat. Idan ya buɗe, ga wani nan, za ka janyo ƙasa ɗin nan. Za ka janyo, za ka ga ga nan an rubuta General English ɗin nan, to shi za ka taɓa. Idan ka taɓa zai buɗe maka kamar haka. To abin da za ka yi, za ka gani ga wani guri nan a sama an rubuta mode fax. To gurin za ka taɓa kamar yadda kuke gani gun nan gashi. To nan za ka taɓa, zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe maka, za ka janyo ƙasa. Idan ka janyo ƙasa, za ka ga wani guri da aka rubuta name change. To a nan ne za ka je, idan phone number ce matsalar ka ko kuma suna ko username, za ka canja abin da kake so. Idan har baka canja ba, gashi nan za ka taɓa. Idan har baka canja ba, lokacin KYC ya zo, idan aka fara KYC, to akwai damuwa, ba za ka iya yin KYC ba domin sunanka ya canja da yanayin wanda yake na voters card ɗinka ko kuma jikin national ID card ɗinka. To yanzu dai za ka je ka rubuta musu ƙorafi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan link ɗin za ku taɓa wanda aka rubuta pinetwork@atlassian.net nan. Idan ya buɗe muku kamar haka, da zarar ya buɗe, abin da za ka yi, gashi nan za su nuna ma guri kamar haka. Idan ya buɗe ma, gashi nan account setting, gashi nan dukkan wasu abubuwa, gashi nan zai ƙarasa buɗewa. Idan ya gama buɗe ma, to gashi nan za ka jawo ƙasa, ga wani guri nan an rubuta email request form here. To nan gurin za ka taɓa. Idan ka taɓa shi kamar haka, bayan ya buɗe maka, da zarar ya buɗe ma, to abin da za ka yi shine za ka je next stage. Kamar da ya buɗe ma haka, za ka jawo ƙasa, ga wani guri nan an rubuta Pi username, which country are you from? To a wannan gurin nan da aka rubuta, wannan gurin da kuke gani an yi rubutu, sai ka karanta ka ga dukkan abubuwan da suke buƙata. To da zarar ka gama karantawa, ga wani guri nan an rubuta Pi username, za ka rubuta username ɗinka da kake amfani da shi, wanda kake ba ake ma referral. Bayan ka rubuta, ga wani guri nan kuma an rubuta what is your estimated the date that you create account? Za ka estimating ɗin abin da watannin da ya ko shekarun da ya yi. To a nan za ka rubuta kamar idan misali kwanaki ne, idan kwana 150 ne kake expecting, za ka rubuta 250 days ko 210 days. To iya dai estimating ɗin abin da kake ganin a Pi Network account ɗinka ya reaching, to wannan za ka rubuta. Idan 7 months ne, za ka iya rubuta 7 months kawai a wannan gurin da kuke gani. Gashi nan misali za ka rubuta a 150 ko kuma 200 days kenan. Bayan ka rubuta 200, sai ka rubuta days a jiki kamar yadda kuke gani. Idan kuma kana ganin ya fice haka ma, 250 days ne, sai ka rubuta 250 days. Sai gashi nan wani guri Android or iOS. To idan Android ce, zaka bar shi, ga nan gun da na taba, zaka bar shi akan Android, ka seta shi kamar haka. Idan kuma akan iPhone yake ko kuma Samsung haka iOS, to zaka mai da shi kamar haka. Idan kuma ba shi ba ne, mu da ke Android ne, zaka ƙara taɓa gurin, saka mai da setting ɗinka Android. Bayan ka taɓa, ga gurare nan sun ce change name ko kuma change username ko change phone number ko change password. To duk matsalar da kake da ita, ita za ka yi marking, za ka yi clicking akan wannan matsalar. Idan change of name ne, za ka taɓa shi kamar haka, ya zama shine change of name. Ka san me kake nufi kenan, kana so ne za ka canja name ɗinka. Idan kuma phone number ne, to idan kuma password ne ma gashi. Idan kuma report za ka yi na idan account ɗinka guda biyu ne, kana so ka yi report domin a goge guda ɗaya a bar guda ɗaya tun kafin su zo bincike da kansu, to za ka taɓa nan. Nan gurin kuma description of issue, a nan za ka rubuta matsalar da take damunka. Idan misali ka buɗe shi ne ta wasu dai, kai ka san dai irin matsalar da ta sa aka samu wannan matsalar ta suna biyun ko makamancin haka. To a nan gurin, duk gurin description of issue ɗin nan, za ka rubuta dukkan wasu matsaloli da suke damun ka a dangane da shi wannan Pi Network ɗin wanda ya sa ka za ka yi change of name ɗin nan. Kun ga idan misali ya zama na an samu matsala ne na card ɗinka ko BVN number card, date ɗin, name ɗinka bai tallying ba da na voters card ɗinka ko national ID card, kana so ka canja, ko kuma sunan da ka rubuta a Pi Network ɗin ba zai tallying ba da wani nau'i na card ɗin da kake amfani da shi. To a wannan gurin za ka rubuta, ka yi musu submitting, za ka yi screenshot ka sa musu a wannan.
Zarar ka gama komai, ka gama rubuta issue ɗinka a nan gurin na abin da kake da shi na matsala, to za ka zo nan gurin, za ka zo nan ɗin. Bayan ka gama rubuta dukkan abin da kake so ka rubuta, sai ka san abin da za ka rubuta. Ka rubuta abu mai mahimmanci wanda za su san cewar eh, gaskiya wannan dalili ne mai kyau. Bayan ka gama, za ka screenshot. Idan ka yi screenshot, kawai za ka zo sai ka yi Cropping ɗin screenshot ɗin, za ka ɗau iya kawai daga nan, abin da ya kawo daga nan gun haka, ya kawo haka, ya kawo haka, ya kawo haka, ya kawo haka. Kawai za ka iya wannan gun za ka yi screenshot, sai ka taɓa wannan gun da aka rubuta browse. Idan ka taɓa, zai kai ka cikin file ɗinka. Wannan gun da ka yi screenshot, sai ka yi uploading ɗinsa a nan gurin a cikin wannan. Da ka yi uploading ɗinsa, shikenan. Abin da za ka gani a nan gun ya bayyana. Nan gurin kawai za ka rubuta wannan ɗinka a nan. Za ka rubuta email address ɗinka. Da ka rubuta email address ɗinka, kawai za ka zo ka taɓa wannan gun, sai ka yi sending. Da zarar ka yi sending, shikenan, zai nuna ma guri kamar haka. Shikenan, ka yi submitting successful. Za su tura ma a confirmation cikin email ɗinka na cewar sun yi requesting ɗin abin da ka tura musu. Kawai za ka jira su lokacin da aka fara KYC. Kafin a fara KYC kai, za su ba ku dama zai ku rubuta dukan, za su ba ku dama sai ku rubuta, ku canja name ɗin naku. Idan saboda yanzu abin da yasa ake rubuta musu, san cewar kana da wannan matsala ɗin, ko ta suna, ko ta phone number, ko ta wani abu makamancin haka
gurin. To shine yanda ake zaka tattaɓa nan gurin ka wuce wannan gurin. Za su tura ma email cikin email address ɗinka. Sa'annan za ka jira su, dukkan wasu abubuwa,
dukkan wani abubuwa da ya kamata duk za su sanar da ku ta cikin dashboard insha Allah. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu. Insha Allah za mu kawo muku dukkan wasu abubuwa na update a dangane da Pi Network insha Allah. A danna subscribe, a danna alamar ƙararrawa, sannan a yi sharing ga 'yan uwa.